ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata 17 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da tara ne ga wata ko? 9 ga watan 10, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 46 a cikin wannan littafi mai albarka na Riyadu As-Salihin. Yau insha Allah za mu ɗora akan hadisin Abi Ya'la Shaddad bin Aus, hadisi na 66 a cikin wannan littafi mai albarka, a cikin babul muraqaba. An Abi Ya'la Shaddad bin Aus an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. رواه الترمذي وقال حديث حسن. وقال الترمذي وغيره من العلماء: معنى دان نفسه حاسبها. أبي على شداد بن أوس yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai hankali, kalmar alkayyisu tana nufin al'aqilu, mai hankali a cikinmu kuma hazimi a cikinmu shine wanda yayi wa kansa hisabi, dana nafsahu, yayi wa kansa hisabi, yayi wa kansa lissafi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi wa kanku hisabi da lissafi kafin a yi muku lissafi. Duk wanda ya jarrabawa ya fara irgawa kansa makinsa na iya abin da ya ci da abin da ya faɗi, to bai fiye jin tsoron result da zai fito ba, saboda bayan ya yi jarrabawa ya zo ya dudduba ya ga abin da ya ci da abin da bai ci ba. Don haka dai yana da zato, duk da jarrabawa ba ta da tabbas, amma dai yana da zaton samun nasara idan ya yi nasara. Haka kuma idan bai yi abin kirki ba, ya riga ya shirya wa kansa kari oban da zai ɗauka, saboda daman ya san bai yi abin kirki ba. Idanatun nafs, mutum yawa kansa lissafi yana sauƙaƙa wa mutum haulul hisab, raɗaɗi da tashin hankalin hisabi. Kai ka san kai mutumin kirki ne, kana kwatantawa, kana neman dai Allah ya karɓi aikinka. Wani ya ce insha Allahu, in Allah ya so yadda, ina kyautatawa Allah zato, insha Allah ba zan kunyata wajen Allah ba, dan ina ƙoƙari na abubuwan da Allah ya ce a yi wanda zan iya yi ina iya yi. Ya ce ina sallah biyar, kuma ina ɗan taɓa nafila. Ya ce kuma ina yin azumin nafila in na samu dama, ina sadaka, ina bin iyayena. Ya ce ba na zina, ba na caca. Ya ce ba na sata. Ya ce alhamdulillah, a iya sani na ban taɓa yin shirka ba, kuma ba zan yi ba, kuma bid'a ba na yi. Amma ban ce ba na saɓan Allah ba, amma kuma ina yin istighfari. Kullum zan kwanta bacci sai na yi istighfari. Ya ce naka ba a cin alwashi akan Allah, amma ina kyautata Ubangiji na zaton in Allah ya so da wannan dan abin da nake bai zai kunyata ni ba. Kuma shi in na duba rahamar Ubangiji, in ji shi na faɗa, ya ce ina kyauta Allah zato Insha Allah malam za mu haɗu aljanna, za mu same ta. Ya ce malam wallahi ba abin da na tsana a duniya irin na mutu na shiga wuta. Ya ce kuma zan yi iya ƙoƙari na ne ta aikin da Allah kare kona ni. To kaga wannan abu ne mai kyau gaskiya. Daidai gwargwado yana yi wa kansa lissafin alheri kuma yana nesantan abubuwan da suke ba su da kyau. To mumini mai imani yana samun nutsuwa da kwanciyar hankali da ɗan wannan tunani ko yaya. Sai dai kawai lamarin Allah ba a sani ba ne abin da kake Allah yana karɓa ko ba ya karɓa, amma dai ana kyautata can Ubangiji zai karɓa. Sannan al'amalu lima ba'da al-maut shine al-istidadu lima ba'da al-maut. Mutum ya rinka tanadi dan saboda abin da zai biyo baya mutuwa. Ba wani mai dawama a cikin mu, kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai a cikin mu sai ta ɗanɗani mutuwa. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kowace rai a cikin mu sai ta ɗanɗani mutuwa. In baka tafi yanzu ba ma gobe za ka tafi, in baka tafi gobe ba jibi za ka tafi, in ma baka tafi ba dai kana hanya. Kamar yadda kowa ya tafi kai ma za ka tafi. Lafiyarka ba shi ke nuna ba za ka mutu ba, cutar ka kuma ba shi ke nuna yanzu yanzu za ka mutu ba. Kawai dai gidan duniya gida ne na wacin gadi, gida ne na wucewa ba tabbas ba, kowa sai ya ƙare. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk wanda yake kanta in dai duniya ne to sai ya ƙare. Allah shi kaɗai shine yake wanzuwa yake tabbatuwa. Dan haka kowa ya aiki lima ba'dal mauti saboda abin da yake bayan mutuwa. Mutum ya nisanci dukkan abu na sha'awa da za a ruɗe shi ya bi sha'awar duniya, alhali kuma zai je faɗa cikin bala'in lahira. Idan bawa ya rayu da kyakkyawan zato wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai samu rahamar sa. Amma ba a so mutum ya rinjayar da janibin zato gaba ɗaya ya ɗauka ai shi ba za a iya mai kaza ba. A'a, fa kun bainal khawfi war raja misla ta'irin, ka zama tsakanin kyakkyawan zato da kuma tsoron azabar Allah kamar tsuntsu in ya miƙe akan fuffukensa, kaga yayi balansin da nan da nan duk ɗaya ne. In ka tuno azabar Allah ka ji tsoron Allah, in ka tuno rahamar Allah ka ɗauka da kai za a yi. Wannan hadisin hadisi ne dhaif, hadisi ne yana da rauni, sai dai ma'anarsa abu ne mai kyau. Akwai nasoshi a waje da suke goyon bayan ma'anar hadisin. Tirmidhi ne fidda shi hadisi na 2459, da Ibn Majah na 4260, da Imam Ahmad mujalladi na 4 hadisi na 124, da Imam Al-Hakim mujalladi na 1 hadisi na 57, da sauran malamai da suka ruwaito shi ta hanyar Abi Bakar ibn Abi Maryam daga Dumaira ibn Habib. Imam Al-Hakim da ya zo kansa ya ce sahihun ala sharti al-Bukhari. Imam Zahabi da ya zo kan hukuncin Imam Al-Hakim ya ce la wallahi Abubakar wahin, ya ce a'a, ba hadisin ba sahihun ne ala sharti shaykhaini ba ko ala sharti al-Bukhari ba. Yace a ciki akwai Abubakar mutum ne mai rauni, hadisin kuma ya kewaya ne akan shi wannan Abubakar. Isnadin ma wasu malaman suka ce da'ifi ne jiddan, amma dai yana da shaida daga Anas. Imam al-Baihaqi ya rawaito shi a cikin Shu'abul Iman hadisi na 10540 daidai, kuma ya ce Aun ibn Umara da'if, akwai Aun ibn Umara mai rauni ne. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Hadisi ne hasan, rawahu Tirmidhi wa ghayruhu. Annabi yana cewa yana daga cikin kyawun musuluncin mutum alamatu kamali imanil mar wa islamil mar wa istiqamatihi alal islam, alamar cikar imanin mutum da kuma tsayuwarsa akan musulunci shine wato tarkuhu ma la ya'nihi, duk abin da bai shafe shi ba ya bashi. Kula da wannan hadisi, duk abin da bai shafe ka ba, ba sai an maka fassara abin da bai shafe ka ba, duk harkar da ba a saka a ciki ba, duk abin da bai taɓa ka ba, duk abin da ba a ce da kai ake ba, duk abin da baka da buƙatarsa kuma baka da larurarsa, To ka bar shi, kar ka shiga. Ba su tsoma ka ba, kar ka shiga. Abinda hadisin yake nufin shine mutum ya shagaltu da kansa ma'ashan wa ma'adan, rayuwar duniya da rayuwar lahira, kai ta kanka. Kar ka je kai ta fama da harkar mutane, ko ka je kai ta yi da mutane, ko ka je ka kashe kanka akan wani, ko ka je ka kullo wa kanka wata fitina akan wani. Duk abin da zaka shiga ka duba wai kai me amfanin da zaka samu a ciki, a duniya ne ko a lahira. Wani abun zaka ga mutum ya shige shi, kaga bai da fa'idar shigansa ko a duniya ko a lahira, to me amfanin ka shiga? Kuma ko ka shiga ko baka shiga ba za a yi shi. Min husni islamil mar tarku ma la ya'ni. Abinda duk bai shafe ka ba kar ka shiga. Ka kauda kai da abin da ba a saka a ciki ba, ka kauda kai da abin da baka da bukatarsa, duk abin da bai zai amfane ka ba ka rabu da shi, kuma ba wani zai amfana ba, kuma ba wani zaka jawo amfani ba. Balma balha a ce ma abin da zai cutar da kai, to me ya kai ka na shiga abin da zai cutar da kai? Kar ka yi tataffuli a cikin sha'anin wasu, kar ka tsoma kanka a cikin sha'anin wani yanda za ka cutar da kanka ko ka cuce shi. Kau da kai da barin abin da bai shafe ka ba yana cikin kamalin iman, cikar imani. Wannan hadisin a sahihun ne li ghairi, asalin sa da'if ne, amma yana da hanyoyi da yawa. Min husni islamil mar'i tarku ma la ya'ni, ya zo ta hanyoyi da yawa, shi yasa ya zamanto a sahihun li ghairi. Tirmidhi ya rawaito shi hadisi na 2419 da Ibn Majah na 3976 ta hanyar Al-Auza'i daga Qurra ibn Abdurrahman ibn Hayu'il daga Zuhri daga Abi Salama anhu bihi. Wannan isnadin hasan ne ko mazajen ciki masu inganci ne, banda wannan Urwa ay Qurra ibn Hayu'il, wannan saduq ne lahu manakir inji malaman hadisi, amma dai riwaya tana da shahidi. Akwai riwaya mursala daga Maliku ya ruwaito ta a cikin Muwatta ta hanyar Imam Tirmidhi. Hadisin dai sahihun ne li ghairihi, kuma yana nuna mana asali mai girma na ladabi daga cikin ladubar rayuwar ɗan adam, cewa kada mutum ya shiga abin da bai shafe shi ba ne ya zauna lafiya. Shi yasa duk wanda yake shiga cikin kwaramniya to ya fi shiga cikin matsaloli, amma wanda ya ware kansa a gefe ya uzula baya shiga cikin hayaniyar mutane, to ya fi zama lafiya a duniya. Da za ka ɗauki wannan tsarin da za ka huta, duk wani abu na rikici na hayaniya ja gefe. Da an zo za a kawo wani abu na hayaniya da fitina, to ka ja gefe, ka zama ɗan kallo. Wallahi wani malam ko a gidansa ne tsakaninsa da 'ya'yansa, wallahi malam za ka ga duk abu na ruɗu baya iya shiga ciki. Akwai mutanen da ko faɗa ma ba sa iya wa yaransu, duk da wannan rauni ne ba yabo ba ne, amma shi dai ka ga ana musu da shi ko jayayya ko ta da hankali ba da shi ba. To irin waɗannan sun fi samun sauƙin rayuwa, kuma sun fi samun kyakkyawan zamantakewa da 'yan uwansu idan mutum ya kau da kai. Hadisi na 9 kuma hadisi na 68 shine na ƙarshe a babin. An Umar radiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yus'alu ar-rajulu fi ma daraba imra'atahu. Rawahu Abu Dawud wa ghairi. Daga Umar Allah ya yarda da shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce kar a tambayi mutum dan me yasa ya daki matarsa. Tsakanin mutum da matarsa sai Allah. In ya kai hannu ya dake ta, to kar a tambaye shi me yasa ya dake ta. Wannan asalin hadisin Imam Abu Dawud ya rawaito shi hadisi na 2147, da Ibn Majah hadisi na 1986, da Imam Ahmad mujalladi na 1 hadisi na 20, da Baihaqi mujalladi na 7 hadisi na 305, ta hanyar Dawud bin Abdullahi al-Audi daga Abdurrahman al-Musli daga Ash'as ibn Qais anhu.
Isnadin hadisin, wannan hadisin na cewa kar a tambayi mutum me yasa ya bugi matarsa, isnadin yana da rauni. Saboda akwai wannan Abdurrahman al-Musli, Allah ya masa rahama, shukran. Shi matsalarsa ba san shi ba. Su kuma malaman hadisi duk wanda aka kawo shi a cikin isnadin hadisi ba san shi ba, to ba za a kafa hujja da hadisin ba, kamar yadda Imam Zahabi ya faɗa a cikin Mizanul I'tidal fi Naqd Rijal. Abdurrahman al-Musli ba a san shi ba, shi ne illar wannan la yus'alu ar-rajulu fi ma daraba imra'atahu. Ahmad Shakir rahimahullah ya yi ta'aliki akan wannan hadisin a talikinsa akan Musnad na Imam Ahmad. Akwai mai talikin Ahmad Shakir, hadisi na 122, ya ce isnadin hadisin mai rauni ne. Dawud ibn Yazid al-Audi, akwai Dawud ibn Yazid al-Audi, ya ce laysa bil qawi, bai da ƙarfi, kuma malaman hadisi sun yi magana a kansa. To wasu malaman sun ce shi ma malam ɗin wahami yayi, Allah ya masa afuwa. A cikin Musnad ɗin an ce Abdullahi al-Audi, amma ba a faɗi sunan baban shi ba. Shi wannan ya kamata da aka faɗe shi a faɗi sunan mahaifinsa. Da aka sai ya rikitar da malamin, ya ɗauka Dawud ibn Yazid al-Audi ne. Akwai Dawud ibn Yazid al-Audi, shine baffan Abdullahi ibn Idris. Dawud ibn Yazid al-Audi baffa ga Abdullahi ibn Idris, to da'if ne. Ina fata ana fahimta. To amma da ƙarshe a wannan hanyar suka ce riwayar a hadisin a dunkule hadisi ne da'ifi la yuhtajju bihi, ba a kafa hujja da shi cewa dan me yasa za a tambayi mutum iya daki matarsa. A za a iya tambayarsa saboda hadisin bai inganta ba, musamman in yayi duka na zalunci ko na shiga haƙƙi, musamman na wannan karo wasu ba su tsoron Allah akan iyalansu. Bari in ɗan yi bayani kaɗan. Allah ya yi bayani a cikin Alƙur'ani, wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana 'aliyan kabira, cikin suratul Nisa. Matan da kuke jin tsoron kangarewansu ko ya tabbata gare ku sun zama kangararrun mata, nushuz, kangarewa miji, fanɗarewa miji. Matar da aka fahimci ta yi wa mijinta kangara, tana da taurin kai, ba ta bi, to Allah ya ba da matakai na ladabtar da ita. Kenan namiji a shari'ar musulunci, ba fa a shari'ar bature ba, namiji mijin mace a shari'ar musulunci Allah ya ba shi dama ya ladabtar da matarsa ta hanyar fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi. Ladabin farko a sa ta a gaba a yi mata wa'azi. Menene wa'azi? A tsoratar da ita Allah, a nuna mata abin da take ba daidai ba ne, a gaya mata kuskurenta. Wanda duk zai yi maka wannan yana sama da kai. Shi namiji da mace a wajen Allah a shari'ar musulunci ba daidai suke ba. Allah ya fifita namiji akan mace saboda shine shugabanta. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Ya fifita namiji akan mace a cikin gida da gudanar da gwamnatin gida. Ba cewa ne jinsin namiji gaba ɗaya ya fi mace ba, a akwai innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati har zuwa ƙarshe. Amma a gida, a gudanar da gida, a jagoranci na gida, namiji shi ke gaba da mace, ma'ana mace tabi'a ce. Saɓanin yadda rayuwar turawa take, suka canja abun cewa baka da wani mulki, baka da wani iko akan matarka, baka yi saka ce mata ta yi ta yi ba, in ta ga dama ba za ta yi ba. Wani ya kama matarsa da wani bature, suna ƙasar Turai. Mace ce mara kimtsi, ya aure ta, mai leƙe-leƙe, mai bin maza, ya kama ta tana alaƙa da wani bature. Red handed ya kama ta, ya ɗauki mataki a kanta, ta kai shi ƙara. Sai ga 'yan sanda sun zo sun kama shi. Ya kake insulting ɗinta? Why are you insulting her? For what purpose?
Suka ce, is he not her right? She can do whatever she likes in her life. If you are her husband, it does not mean that you will stop her from doing what she likes to do. So suka ja masa kunne, suka ce ka bi hankali. Ya ce kama ta fa tana zina da wani. Human rights. Suka ce a ba jikinta ta bayarwa? Ya ce eh. Suka ce jikinka ne? Ce a. Ci to nata ne ai. Ya ce is abuse. Suka ce wani irin abuse? Kayanta ne. Ya mutum zai ba da kayansa a ce ya yi abuse? Ka gani? Su tabaran da kake duba mace ba shi suke duba ba. Haka aka ce in yi sake insulted ɗinta za a ɗan mataki a kan shi. Wani ya ce matarsa ta yanka mai rashin mutunci 10 da 100. Ya ce wallahi ya shirya zai fita da ita, zai mai da ita gida Najeriya, ta ki koma, ta ce wallahi ba za ta koma ba. Ki kawo fasfot ɗinki in sai miki tiket, ta ce ba inda za ta. Ka sake ta a zo a karɓi albashinka a raba gida biyu. Wallahi haka suke yi. Ya ce malam wallahi malam ni tsoron da nake je in na sallame ta tabbas za a karɓi albashi na gida biyu a bata rabi.
Wala ai abin da suke yi rabawa abin bukatunta ake ba ta, in ya wuce rabi za a ba ta wuce rabi.
Na'am? Bukatunta. To, okay. To, kun ji ga wata sabuwar riwaya daga professor. Wai in ka sake ta ka rabu da ita sai a kira ta a ce ta faɗi duk bukatunta na rayuwa. Ka duba fa bayan ka rabu da ita. Ka wannan turancin bai yi ba. Bayan fa ka sallame ta sai a ce ta faɗi bukatunta. Kurin laifinka ka taɓa aurenta. Idan ta faɗi bukatunta ya fi naka ta shiryo, to sai ta yi exhausting albashinka gaba ɗaya. Ko da ya fi rabin ma za a bata. To kaga wannan irin wannan tunanin wasu fa 'yan bokonmu cikin masu mulki ko masu sarauta suke so su kawo mana a wannan ƙasar. Kaga ai bai zai yi wayi. Yaushe mutum zai sake matarsa kuma a raba musu albashi? Bai zai yi ba. Yaushe mutum zai sallamu matarsa ya sake ta a raba gidanka gida biyu? To a nan mu a ƙur'ani cewa ya kai musu wa'azi in sun yi ba daidai ba. Su kuma turawa suka ce kar a yadda a ɓata mata rai. Idan kai mata wa'azi mataki na biyu bata daina ba, wahjuruhunna fil madaji fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji. To ka kaurace mata a shimfiɗa, ka daina kula ta. Dan me? Ba dan kiyayya ba, a'a, dan ta ladabtu. Idan ta ki, Allah ce wadribuhunna, Qur'ani ne, ku dake su. To wani duka da yake a manhaji na Ahlus sunna, annabi ke fassara Qur'ani a gane shi, hadisin annabi ke fassara ma'anar alqur'ani. Sai manzon Allah ya fassara ya ce dukan nan ba dukan da kuka saba sani ba, duka mai karya kashi, duka mai fasa jiki, duka mai kumbura fuska, a'a, darban ghaira mubarrahin. Annabi ya ce duka ba mai raunanawa ba, duka ba mai karya kashi ba, duka ba mai kumbura jiki ba. Kawai duka na nuna fushinka, ko ka suka ce kuka ɗauki riga ka dake ta da shi, ko ka ɗauki abin da ake dukan ɗan yaro ka dake ta, wanda zai ba zai cutar mata, san dai kana cikin fushi. To wannan shine aka ce ai. Kenan ashe mace tana iya yi wa mijinta laifi, kuma mijin ya ladabtar da ita. Bayan nan sunna ta tabbatar mana ma mutum yana iya ƙaurace wa mace wata guda ya rabu da ita, ya ƙi kula ta a shimfiɗa, ya bata ci da sha, amma ya rabu da ita. Kamar yadda annabi da kansa ya tattare watansa guda, duk matansa gaba ɗaya sallame su, ya shagaltu da harkokinsa na da'awa da ibada kawai. Sai da ya kwana 29 sai ya dawo. Shi ma ɗin da ya dawo, na Aisha ta ce ya Rasulullah, ai saura kwana ɗaya. Mata kenan sai haƙuri. Ya ce kamar ya? Ta ce kwananka 29. Ya ce kina irgawa kenan. Sai ce Aisha, ai shi watan musulunci kwana 29 ne. Duk watan da kaga yayi kwana 30 to watan ne ya ɓuya ba a gan shi ba, amma lissafin wata a duniya a musulunci shine kwana 29.
To wannan shine tsarin musulunci. Sannan kuma abin da zai nuna maka hadisi yana da rauni, wata rana a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu mata sun kawo karan mazajen su gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duka yayi yawa. Kowa idan ya je ya dawo matarsa bata mai rai sai da ka. Kowa ya dawo matarsa bata mai rai sai da. Sai mata suka yi ƙungiya. Suka zo ce ya Rasulullahi dukan nan ya mana yawa. Annabi ya fushi. Ya kira su ya ce yaya ɗayan ku zai zo yana dukan matarsa darbal abd? Ya zai zo yana dukan matarsa kamar yadda zai daki bawansa? To kaga wannan hadisin ya ci karo da wannan. Kaga hadisin ingantacce ne. Kenan wannan yana nuna yana da rauni. Dan ku annabi ya yi faɗa kar wani ya zo ya daki matarsa kamar yadda zai daki bawa ko jaki. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa masu bugun matansu a cikin ku laisa ulaika bi khiyarikum, ba su ne zababbu a cikin ku ba. Duk wanda yake dukan matarsa a cikin ku in ji annabi Muhammadu to ba zababbe ba ne a wajensa. Kaga wannan ai suka ce. Menene fikin haka? Ya za a ɗauki a baka ba danginka ba kuma mace tana son ka, wataƙila tana da 'ya'ya a tattare da kai, wataƙila ta maka laifi ka zo ka rufa ta da duka kana illata ta. Wannan ba daidai ba ne, kuma ba karantawa musulunci ba ne. Kuma wannan dukan da mutane suke wa matansu ba addini ba ne ya ce su. Ya kamata a kula. Ana kawo koke-koke da yawa na yadda mutane suke bugun mata. Wani duka yake sosai, wani ya ɗaure matarsa a kafar gado, ya tamke ta kamar yadda ake tamke huhun goro, ya mata shegen duka, ta kukumbura. Aka zo ana musu sulhu, ya da ke ki, ta ce ya da ke ta, ka da ke ta, ka da ka, to a raba auren nan. Sai ta ce a malam ina son mijina gaskiya. To shi yasa ka bi hankali, don an ce maka wani yana dukan matarsa, in ka je ka zuciya ka ce a raba auren nan, za ta kunyata ka ita matar, za ta ce a'a a dai masa faɗa ya daina duka, amma ina son kayana. Wallahi gaske ba su da garanti. A wani malami ba ya je ya ɗauki zafi ba, haka yake miki kaza kaza, to wallahi sai an kashe auren nan kaza kaza. Tana to malam kashe auren za a yi? To kaga shi malamin ya ma fita fushi kenan. Ita fa ta kawo kukan, ya je da yadda ya san yadda aka kashe aure. Yarinya ta zo ta zauna ta kama zaman zawarci, ba mai neman aure, shi ko ya je ƙara aurensa, rayuwa ta yi kyau, an ce ya masa mota, amaryar ma ya mata abin duniya. Yarinya ta zo tana magana ta ce ai a duniya ba wanda ya cuce ni irin malam wani. Ta ce shi ya zuga ni na kashe aure na. Shi yasa duk fata wadda malami zai, wallahi ka tsaya sosai sai ka nutsu kafin ka ce a kashe aure, sai ka tabbatar da cutar ta isa. Amma matan wannan zamani musamman yanzu da aure yake wahala, ba fa goyon baya nake a ta tura su a ta dukan su ba, ba haka ba ne. Amma ka zama faqihi, sai ka ce to ki duba ki gani dai in za ki iya haƙuri a ci gaba da addu'a, to ki je ki ci gaba da haƙuri. In ba za ki haƙuri ba kuma to ki duba ki ga in za ki rabu da shi ki rabu da shi, kina da yanci. Wannan abu ne mai kyau a ba su shawara saboda abin da zai je ya dawo. Kuma iyaye gaskiya yanzu ba sa son a kashe auren 'ya'yansu ko ma me. Abu na biyu, iyaye yawanci wasu neman kai suke da 'ya'yan. Ai maza maza a sallami yarinya ta bar gida kawai. To gida ne an zo cikin matsi, gidan haya, yaran gida ma ba su da wurin kwana mai kyau. In an yi bako a gida ba inda zai kwana. Uba yana ta maleji yana bin ɗakin uwa. To kuma an ji an sako maka bazawara da 'ya'yanta bakwai. Ita ta zauna ta sa ma ido, jikokinka sun sa ma ido. Ai sai ka ce gwanda ka kwammace ta koma gidan mijinta duk ma yadda ake. To shine rayuwar da ake fama da ita a yau. Ku daina bugun matanku, ku daina wulaƙanta su, ku daina tozarta su, ku daina cin mutuncinsu. Allah mana afuwa. Babun fi taqwa. Imam Nawawi yake cewa babi ne da yake magana akan tsoron Allah. Kalmar taqwa wato ana nufin daf'u shay'in an shay'in bi ghairihi. Ka ture wani abu, ka hana wani abu ya taba wani abu da wani abu. Daf'u shay'in an shay'in bi ghairihi. Karewa, hanawa shine attaqwa. Ko kuma shine ij'alil, wato ja'alil wiqaya baina shay'aini. Ka sanya demarcation, ka sanya hajiz, ka sanya wani abun da zai rabu tsakanin wani abu da wani abu. Wannan literal meaning na taqwa kenan.
Taƙawa kariya, taƙawa kiyayewa, taƙawa kare wani abu kai ya taɓa wani abu. Don haka mutum ya sanya tsakaninsa da Ubangijinsa abin da zai sa wato ya bashi kariya kada Allah ya masa uquba, shine takawa. Duk abin da zaka gindaya tsakaninka da Allah kai ya maka azaba shine takawa. Idan kana jin tsoron wani abu, to ka yi ƙoƙari ka sanya shamaki tsakaninka da wannan abun, shine takawa. Wiqaya taqika min ashar, wiqaya taqika mimma takhafuhu, wani kariya da zai kare ka daga abin da kake jin tsoro. Bawa yana jin tsoron Ubangiji, bawa yana jin tsoron fushin Allah, bawa yana jin tsoron azabar Allah. To menene takawa? Tunda kana jin tsoron Allah kai ya maka ɗaya daga ciki, to ka sanya wata katanga da za ta hana azabar Allah ta same ka, da za ta hana fushin Allah ya same ka. To wannan shine takawa. Ka yi ƙoƙari ka kafa wani abu da zai shiga tsakaninka da Ubangiji kar ya maka azaba. Shine khashiya mustamirra, jin tsoron Allah. Shi Allah in ka ji tsoronsa to ka kiyaye azabarsa, kuma ka samu hazar da'im, kiyayewa ko tsoro dawwamamme da zai hana ka ka keta dokar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sun buga misali suka ce mai takawa shine mai kiyayewa, kamashin fauqa ardi shauki yahdaru ma yara. Kamar mutum ne yana tafiya akan ƙasa ta ƙaya. Mutum daga nan zai tafi hostel ɗinsa, daga nan zai tafi ɗakinsa, daga nan zai tafi gida, kuma duk hanyar akwai ƙaya. Kaga zai ta kiyayewa, da zai jefa ƙafarsa ba sai inda ya ga kiliya ne ba ƙaya ko? To ma'anar taƙawa shine ka yi rayuwarka duk abin da za ka yi kana kula, wannan abin Allah yana so ka yi shi, Allah baya so sai ka kiyaye. Kamar yadda ba za ka yadda ka jefa ƙafarka a kan ƙaya ba, to kuma ba za ka yadda ka jefa gangan jikinka akan fushin Allah da azabar Allah ba. Akwai ƙayoyi da yawa a rayuwa wanda dole mutum ya ƙoƙari ya kiyaye su. Ƙayoyin nan su suke sa Allah ya mutum azaba. Daga cikin ƙayoyin akwai ƙayoyi na shubaha, abu mai rikitarwa. Faman ittaqa shubuhat faqad istabra li dinihi wa irdihi. Wani abun da yayi kama da halal yayi kama da haram, to ka kiyaye. Akwai shahawat, sha'awa. Duk ɗan adam ɗin da bai yi ƙoƙari ya yaƙi zuciyarsa daga sha'awa ba, to zai halaka a duniya kuma zai halaka a lahira. Duk inda kaga an kama ɓarawo ko ɗan fashi ko ɗan fashin daji ko ɗan fashin gida, sha'awa ce ta kai shi. Sha'awa ba ta sha'awar ɗan adam ta gangan jiki ba, a'a, sha'awar wani abu na dukiya. Yanzu misali mutum ya zo ya ga mota, ya yi sha'awar ina ma da ya mallake ta, amma sai ya manta akwai hanyar mallaka ta halal, sai ya ƙi ya bi ta, sai ya gaggawa, sai ya ce bari ya ƙoƙari ya mallake ta ta hanyar da Allah ya haramta, sai ya je ya sata. Ko dai ya saci motar, ko ya saci kuɗin motar, ko kuma ya bi hanya ta haram da zai iya mallakan wannan motar, saboda shi sha'awarsa ya ga yana hawa mota iri kaza a rayuwarsa. Ya ga wani yana sa kayan sakawa da yake burge shi, kuma bai da hanyar da zai samu wannan kaya. Da haka sai ya bi sha'awa, yaya zai iya samu abin da zai saka wannan kaya, sai bi hanyar da Allah ya haramta. Kaga sha'awa ce ta kai shi. Zina, duk wanda ya je zina ya shiga wuta, ai sha'awa ce ta kai shi. Ya ƙi ya kiyaye hanyar da Allah ya halatta masa, sai ya yi gaggawa, ya ce bari ya kai ga biyan buƙatarsa kafin ya bi hanyar da Allah ya halatta masa, sai a mai uquba a duniya ko kuma ba a masa a duniya ba, ya je game da azabar Allah a lahira. Saban Allah, kaɗe-kaɗe, raye-raye, waƙe-waƙe, bin mata, luwaɗi, neman maza, sace-sace, ɗauke-ɗauke, caca, tsafi, barna, duk wani abubuwa ne na sha'awa na duniya da mutum yake sha'awar bari yayi. Ai duk wanda ka gan shi akan hanyar banza, ai ya fifita morewar rayuwa ne, sha'awar rayuwa Kai yanzu ka haƙura, ka ƙi bacci, ka ƙi zuwa ka yi danne dannen waya, ka taho masallaci don ka ji Allah ya ce annabi ya ce, ka ba wa Allah awa ɗayanka da rabi. Wani kuma yana can shi bai zai zo masallacin ba, amma ya fifita sha'awan ya duba wayarsa, yana can sauro yana dukansa, yana cizonsa, yana marinsa, kuma yana ɗaukan sabo. Kai kuma ka zo masallaci, ka ga nan ka ƙi ka bi wacce sha'awar, ka fifita abin da za ka samu lada a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani ya sha'awar ya ta cin abinci, kai kuma ka ce ka yau Alhamis ne gaskiya sai ka yi azumin nafila, ko ka yi sahur ko ba ka yi sahur ba. Kaga ka haƙura da sha'awar duniya ta cin abinci, ta shan abin sha a wannan yinin gaba ɗaya ka ba wa Allah, to sai ka samu rahama a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To akwai kuma ƙayoyi na abun tsoro, ƙayoyi na firgici, sai ka kiyaye kada a tsorata ka je ka saba Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka sani ba wanda ya sai cutar da kai in ba Allah ba, kuma duk wata uquba ta dan adam a bayan ta Allah take. Sannan kuma daga cikin abubuwa da suke halakar da dan adam shine al'amani alkadiba, burace burace na ƙarya. Buri sai na yi kaza cikin abin da baka mallaka ba, sai na yi kaza, ni yanzu kaza nake so. Mutum ya nemi ya ƙone kafin ya tafasa. Ai duk ruwa kafin ya ƙone ai sai ya tafasa, amma shi sai ya gaggawa ya ce bari ya fara ƙonewa kafin ya tafasa. Man ista'jala bi shay'in qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Wanda ya gaggawa ya kashe ubansa saboda ubansa yana da kuɗi wai dan ya ci gadansa. Kaga sha'awar kuɗin duniya ne, ya ce bari ya harbe ubansa, bari ya aiko a kashe ubansa saboda uban ya mutu ya ci gadon motar uban, ya ci gadon gidan uban, ya ci gadon kuɗin bankin uban, ya ci gadon gidajen uban, ya ci kaga yayi gaggawa ya bi sha'awa. Uqiba bi hirmanihi, sai a masa uquba da haramta masa cin gadon. Malamai suka ce duk wanda ya kashe ubansa to automatically baya cin gadon ubansa. Daidai yake da uban da ya haifi ɗa kafiri. Duk uban da ya haifi ɗa kafiri ko kuma ɗansa iridda, to ranar da uban ya mutu ɗan bai isa ya zo bilayi ya ce a raba gado na dukiyar ubansa ba, saboda ista'jala bi shay'in qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Wannan kenan. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati, cikin Ali Imran aya ta 102, ya kunda ku imani ku ji tsoron Allah hakikanin jin tsoron sa. Abdullahi dan Mas'ud ya kawo riwaya mawqufiya, ya ce abin da ake nufi da wannan aya an yuta Allah fala yusa, abi Allah, ittaqullaha haqqa tuqati, ku yi wa Allah da'a kar ku saba wa Allah. Wa an yuzkara fala yunsa, ai ta ambatan Allah kada a manta Allah, kada a bar Allah. Ittaqullaha haqqa tuqati, kai ta ambatan Allah, zikiri da safe, addu'o'in safiya, zikiri da yamma, addu'o'i da yamma, shiga masallaci zikira, fita masallaci zikira, zikiri, kwanciya bacci zikiri, farkawa bacci zikiri, shiga ban ɗaki zikiri, fitowa daga ban ɗaki zikiri, hawa abun hawa zikiri, sauka daga abun hawa zikiri. Duk inda ɗan adam yake akwai inda zai ambaci Allah, shine fattaqullah haqqa tuqatihi din. Ka ta ambatan Allah kada ka manta Allah, kar ka yadda ka bar Allah. Wa an yushkara fala yukfar, ayi wa Allah godiya kada ayi wa Allah butulci. Duk abin da Allah ya maka na ni'ima ka gode dan kafi wani. Yanzu kana ta kukan baka da kuɗin kashewa, baka da kaza, amma Allah ya baka lafiya da kafarka, ka yi abin da ɗan acaɓa zai yi ya karɓi kuɗi, kai kuma katako da ƙafa. Kar ka manta yanzu akwai wani irin ka watansa 7 a asibiti, sai an juya sai an kwantar, kuma ba abin da ya Allah ba laifi yi wa Allah ba. Ba za ka gode wa Allah ba. Yanzu ga kanan kana ta kukan kana wahala, yanzu wani ɗan uwanka yana nan ya sau 7 yana neman admission zai shigo jami'ar Bayero bai samu ba. Saboda me? Bai da hanya. Saboda me? Bai samu rabo ba. Iya sha'awar ka ya ga kai ɗan jami'a ne, yanzu ka samu admission, yanzu digiri kake yi. Yayi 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 jam ɗin ya faɗi ko ya ci bai samu wanda zai masa hanya ba, amma kai baka gode wa Allah ba akan damar da Ubangiji ya baka. Wani yana nan Allah ya jarabe shi da mugun ciwon da bai isa ma ya je ya shiga aji ya zaman jaraba bai isa ba, amma kai baka gode wa Allah akan damar da Ubangiji ya maka ba. Abdullahi dan Mas'ud ya ce a yi wa Allah godiya kada a butulce masa. Kuma wannan shine fassarar wannan aya. Akwai riwaya da aka ce annabi ne ya faɗa, amma riwayar bata inganta ba, fassarar ta Ibn Mas'ud ne. Fattaqullaha mastata'tum. Imam an-Nawawi ya ce Allah ya faɗa cikin suratul Taghabun aya ta 16, ku Ku ji tsoron Allah daidai gwargwadon inda za ku iya. Istita'a, komi da ka sani malam, Allah baya dora mutum abin da zai iya ba. Abin da zai fassara maka ayar shine la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora wa bawa rai wani abu sai abin da ran za ta iya yi. Duk abin da rai bai zai iya yi ba, Allah bai dora masa ba. Yanzu kaga da zarar kana ciwo ba za ka iya zuwa masallaci ba, jam'i ya faɗi a kanka. Duk wanda yake da larura sai ya sallarsa a gida. Azumi na Ramadana ba za ka iya yi ba kana da ciwo, an sauke maka sai ka ciyar. Zuwa aikin hajji ba dole ba ne akan kowa. Allah ce liman istata'a ilayhi sabila, ga wanda yake da istita'a. Menene istita'a? Zaduwar rahila, guzuri da zaka bar wa iyalinka, kar ka tafi kai wata ɗaya baka bar musu komai ba. Ko ka samu kuɗin kujera amma baka samu kuɗin abin da zaka bar wa iyalinka abinci ba, aikin hajji bai zama dole akan ka ba. Ko ba gane ba? Ina wanda 'yan siyasa suke biya musu kujera, an biya ma kujera amma ba kuɗin da zaka bar wa iyali, sai da kujerar ka kawai karɓi kuɗinka. To ai aikin hajji bai zama dole akan ka ba saboda baka da azzad, guzuri da zaka yi tafiya da guzuri da zaka bar wa iyalinka. Ha, to zaka je ne ƙoƙarin sauke farali iyalanka su mutu da yunwa? Ina fatan kuna fahimta. To kaga addinin sai da iko, sai da istita'a, sai da dama. Wani ya bugo min waya cewa wallahi ya je ya ci bashin banki wajen miliyan 10 ana bin sa kuɗi. Yace kuma wallahi yanzu ya samu kuɗin nan, amma shi fa gaskiya ya niyya zai je yanki kujerar Makka. Na ce a'a, ka je ka biya su kuɗin su, kai tawassuli da wannan biyan kuɗi da kai, ka ce ya Allah, yanda na ji tsoron ka na biya bashin nan, na fita daga bala'i, Allah ka bani daman kujerar nan. Ya ce kai malam wallahi na ji daɗin wannan fatawa. Ya ce wallahi da na shirya zan je yanki kujerar. A to ka tafi kana labbaika Allahumma labbaika da bashi a bayanka, ai babu zance. Shi addini in baka gane shi ba sai ka wahala. Ina fatan kuna fahimta. Duk abin da ya zama maka dole dole baka yi shi ba, to sai ka fara gabatar da shi. Yanzu zakka, mutumin da yake cikin yunwa bai da abin da zai ci, waye zai ce ba da zakka? Wani sahabi yayi laifi, yayi kafara, kafara ta kama shi, ya je ya kusanci mace da Ramadana da rana, aka ce sai kayan azumi 61. Ya ce tab, yanzu ya Rasulullahi ni da na kasa yin 30 ma, a cikin 30 ɗin fa na tsallaka na je ne abin da na yi ya manzon Allah. Ya ce wallahi ba zan iya jera 60 ba. Annabi mai haƙuri ya ce to tunda ba za ka iya ba, kaga fattaqullaha mastata'tum ko? Annabi bai ce dole dole sai ka je ka yi ba. Ya ce wallahi ba zan iya ba malam, 30 ɗin ma fa na gagara. A cikin 30 ɗin ya karya azumi. Shikenan sai annabi ya ce to ka je ka ciyar da miskinai. Sai ya ce ya Rasulallah, to miskini? Ya ce to ai mu ne miskinan Madinan gaba ɗaya. Ya ce duk sadakar da ake bayarwa a Madina mu muke cinye ta. Annabi ya ce to zauna, kaga a ji tsoron Allah daidai gwargwado, kaga ba takurawa. Da mu ne sai mu ce dan abu kazan ka wallahi sai ka ciyar, dan renin hankali. A ce kai ya an ce kai wannan ka ce ba za ka yi ba, wasa da addinin Allah za ka yi, to ka kafarta. Methodology ɗin annabi wajen koyarwa ya kamata mu kula da shi, tunda addinin nan ba nawa ba ne, in yi da shari'a ta ce yayi. Ya zauna ana can sai ga wani bawan Allah ya kawo sadaka, ya kawo sadaka kwando guda na abinci da zai kai a ciyar da miskinan nan guda 60. Sai annabi ya ce ina wannan bawan Allah da aka ce ya ciyar, ya ce bai da abin da zai ciyar. Ya ce gani. Annabi ya ce to ɗauki ka je ka ciyar da miskinan nan, ga iya abin da zai ishe ka je ka ciyar da su. Ya ce ya Rasulallah, ni da ban da komai a gidana in je in ɗauka in kai wa wani? Ya ce ah to in an zo rabon ma fa mu gidajenmu ake kawo. Ya ce a ala afqara minni, yanzu a Madina waye ya fi ni talaucin da ni a ganni ina ba da sadaka ya Rasulullah, ya abin da mamaki ba.
Manzon Allah ya yi dariya ya ce ɗauki ka je ka cinye. Shikenan ka fara ta faɗi. Ya ciyar da kansa kuma ka fara ta tafi. Akwai wani malami mai wa'azi irin wannan wa'azin? Kai, sai an yi da gaske. To shi addini ana yin sa ne mai istita'a, iya daidai iko. Yanzu wani yana iya tashi ya kwana dare yana sallah malam. Wani kuma wallahi malam idan ya tashi ya raka sa 5 ko 7 sai ya shafa sai ya ci gaba da bacci. Karka ce kafiri ne, kar ka ce ai bai da tsoron Allah, ai rauni ne da shi, ai kaza. A iya abin da zai iya. Ita ma aljanna ba mataki mataki ba ne. Ba ga aljanna ma da Allah ya zo kawo ta ba sai kawo ta da yawa. Ba iri ɗaya ba ne. Akwai jannatu adni, akwai jannatu kaza, akwai jannatu jannatai, saboda kowa da iyayen da za a ajiye shi. Akwai aljanna annabawa da manzannin Allah, daraja ta farko kenan, ita ce firdausi. Mataki mataki. Gidaje ma a aljanna ma kala kala ne. Wani gidansa za ka hango shi can kamar a ƙarshen sama yake, wani kuma za ka gan shi kusa kusa a nan kamar tauraro, wani za ka gan shi ƙasa ƙasa, kowa da irin matsayinsa. To haka tsoron Allah ma kowa da irin matsayinsa. Yanzu wani kaga shi ya dage azumin nafila yake baya fashi, Allah ya bashi wannan damar. Wani kuma dirrar da yayi azumi sai an yayyafa masa ruwa da ƙyar yake miƙewa. Yace babban tashin hankalinsa a ce watan Ramadana ya zo. Ginin jikin ɗabi'ar yadda Allah ya shi baya iya, ba wai bai da tsoron Allah ba ne, a jurewa ne baya iya, rago ne a wannan ɓangaren. To tunda ba zai iya yin azumi ba sai kama kiyamul laili ba. Bangaren azumi ba zai iya ba, to sai rinka tashi da daddare ƙarfe 3, ƙarfe 3:30 yayi dan sallolinsa, ko ba kuma ne? To wani ma bacci ya masa yawa, ya ce ni yara na ma da ƙyar nake iya tashin su asuba, yaushe zan iya tashi kiyamul laili? Ba za ka iya ba, fattaqullaha mastata'tum. Me zai yi? Sai a ce to ka rinka yin sadaka. Ba za ka iya azumi ba, ba za ka iya sallar dare ba, to aljihunka ba, cire dan abin da Allah ya hore ma kai sadaka. Kai wallahi ba zai iya ba, to rinka zuwa ka shiga harkar addini, harkar da'awa, masallaci, kwaramniya, in za a je can ku ne, kaza kaza na hidimar addini ku ne. Bai ba da gudunmuwa ba, fattaqullaha mastata'tum. Wataƙila je ka taimaki wani a hanya, wataƙila je kai kaza. Malam shi yasa annabi ya ba da aljanna fa ga wani mutum, baƙin mutum, masallaci kurin yake sharewa. Shi fa ba a bashi aljanna dan qiyamul layli ba, ba a bashi aljanna dan jihadi ba, ba a bashi aljanna dan ba da kuɗin zakka ba, ba a bashi aljanna dan yawan azumin nafila ba. Ka san me ya samu aljanna? Ya samu aljanna ne share masallaci. Dan a gaya maka Allah baya rena duk wani aiki da mutum zai yi. Fattaqullaha mastata'tum. Kuma kowa da ka sani akwai ƙofar da yake shiga aljanna. Wani yana shiga aljanna ta ƙofar sallar dare, wani kuma ba ta ne yake shiga ba, yana shiga ne ta hanyar sadaka. Wani yana shiga aljanna ne ta hanyar tsabar tausayi. Wani yana shiga aljanna ta hanyar tolerance. Shi mai yana da tolerance, wato mutum ne mai juriya, duk abin da za a yi masa kawai shi bari yake, yana da afuwa. Wani kuma yana shiga aljanna ne saboda tsabar bin mahaifiyarsa da yi. Uwarsa ya ta yi wa hidima, ta yi mai addu'a, ubansa ya ta yi wa hidima ya masa addu'a. Shi a nan in an duba littafinsa babu sallar dare, ba zai shiga aljanna ta hanyar sallar dare ba, bai da kuɗin da zai ba da zakka, amma kuma Allah ya buɗa masa hanyar shiga aljanna ta hanyar biyayya wa uwarsa. Wani kuma tsabar zuwa makaranta ne ya kai shi aljanna, saboda me? Manzo Allah ce duk wanda ya ɗauki hanya da zai je neman ilimi, sahalallahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah zai sauƙaƙa masa hanya don ya shiga gidan aljanna. Kaga shi lamarin Allah ba a alwashi da cika baki akan lamarin Allah. Wata rana wani bawan Allah ya rantse da Allah, wani ya yi laifi, ya ce ya rantse da Ubangiji, ya rantse da Allah, Allah bai zai yafe wa wani ba. Annabi ya ji shi ya ce kai, ya ce waye wanda yake rantsuwa akan lamarin Allah? Waye yake ƙoƙarin ya shiga tsakanin bawa da Allah? Waye wannan? Sai ce to Allah ya turo mala'ika a gaya maka, shi wanda kake rantsewa Allah bai zai yafe masa ba, Allah ya yafe masa, kai kuma an lalata aikinka gaba ɗaya. Wai kuna ganewa? Duk yadda kake da ibada, duk yadda kake da kusanci da Allah, ka daina sannafa mutane, wane kaza ne, wane, kamar aljannar a hannunka take. Wallahi wani zaka gan shi ka rena shi, ko dan kana da ilimi, ko dan kana da wani ibada, ko dan kana yana da wani abin da yake Allah yake son sa fiye da kai. Karuwa fa Allah ya bata gidan aljanna, ka san karuwa mazinaciya.
Ya ba ta aljanna. Kare kawai ta je ta ba wa ruwa. Kare, duba banzan dabba kare. Kare ta gani yana jin ishi ruwa, ta tsaya a bakin titi ta ce kai, wannan kare ya shiga mummunan yanayi irin wanda na shiga. Ta ɗauki takalmin ta hofi babu guga, ta zura a rijiya, ko ta shiga a wata riwayar ta je ta sha ruwan, ta ɗebo ta riƙe da haƙoranta ta fito, ta ba wa karen nan ya sha ruwa ya miƙe ya tafi. Kare fa! Allah ya ce a gaya mata an yafe mata. Amma abun mamaki, duba ƙaramin abu, wata kuma mage ta ɗaure, kuliya ta ɗaure mage, ta hana ta cin abinci, ta hana ta ta yawo, kuliya. Allah ya sa ta a wuta. Shi yasa ka daina shiga sha'anin Allah da bawansa. Kowa ya je ya yi iya abin da zai iya yi. Wallahi malam, akwai mutanen da ana munana musu zato, ana tsammanin kaza, sai kaga in sun zo mutuwa kuma sai kaga ba irin yadda ake tsammani ba. Wataƙila yana da wani abu tsakaninsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wani tausayi ne da shi ba a sani ba, wani kuma yana taimako duk da talaucinsa amma yana ɗaukar nauyin wani ba a sani ba. Ba kowa ne aka san sirrinsa tsakaninsa da Ubangiji ba. Allah sa kuna gane. Fattaqullaha mastata'tum. Manzo Allah ya ce idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. In na umarce ku da ku yi wani abu, ka duba annabi ya ce in nace ku yi wani abu, to ku yi ƙoƙari ku aikata wannan abun iya daidai gwargwadon abin da za ku iya yi. Kaji? Ka yi iya abin da za ka iya yi. Kenan Allah bai tsananta ma ba. Iya daidai gwargwado. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo daga gidansa zai wuce masallaci, sai ya ga wasu igiyoyi a daddaure a masallacin mata. Sai ya ce waɗannan igiyoyi fa me ake da su? Sai aka ce ai wasu ne daga cikin matanka suke zuwa suke kiyamun laili, sallar dare, wai dan saboda in bacci ya dame su su daure wuyar su kasu yi bacci. Annabi ya ce a tsitsinke wannan igiyoyin, a tsinka su. Ka duba, matar annabi ce take sallar dare, wai dan kada bacci ya hana ta, saboda tsabar tsoron Allah ta ɗaura wa kanta wuya igiya, ta ɗaure igiya wai dan koda za ta gyangyaɗi dai kan ya ji a ɗaure yake, a ci gaba da karatu. Annabi ya ce a tsinke igiyar, ya ce li yusalli ahadukum nashatahu. Kowane ɗayan ku in zai yi sallah, yi sallah iya daidai gwargwadonsa. In ka ji bacci, ajiye sallar ka kwanta kai bacci. In ka ji kazar kazar, tashi kai sallar ka. Ranar da kake da dama ɗauki azumi, ran da baka da dama tafiya ko wani uzuri ko kaga garin garma garma, tashi ka ci abincinka. Niyyarka mai kyau, annabi ya gaya mana duk wanda isa ba yana aikata wani abu na alheri, wani uzuri ya hana shi aikata wannan abu na alheri, to a ranar yana da wannan ladan abu. Wanda duk ya saba yana tashi da daddare yana sallar dare, sai ya sha maganin mura, sai ya makara asuba ma da ƙyar ya tashi, matarsa ta tashe shi, bai yi sallar dare ba, za a rubuta masa kamar ya yi sallar dare. Wanda ya saba yana zuwa duk juma'a yana ba da taimako a masallaci, wannan lokacin ya zo albashi ba a bayar ba, ko Allah ya jarabe shi da rashin lafiyan iyali, ko kuma abincin gida ya ƙare, ya je mai da hankali akan wannan, yana gani bai iya ba da sadaka ba, Allah zai ce mala'iku ku rubuta masa kamar ya bayar. Duk wani abin da ka sani na alheri kana yin sa, radda baka yi shi ba Allah zai rubuta maka yi. Shi yasa ake son mutum ya dawo mai na aikata alheri. Fattaqullaha mastata'tum. Ku ji tsoron Allah iya daidai gwargwado abin da za ku yi. Kuma manzo Allah cewa ma na yato kum anhu faccanibu, abin da na hana kuma to shi ba a ce masa zatun ba. Duk abin da aka hana to kawai ka rabu da shi. Ba wai ce ai an abin da aka hana ku shi ma ku hannu daidai gwargwado ba, iya da za ku yi, a'a, iya ƙarfinka. Kar wani ya ce to wallahi an dai hana zinan nan amma dai bari ya bari sai nan da shekara 2 zai daina. A'a, in dai hanawa ne to ka bar shi gaba ɗaya. An hana sata, sai ka ce to da dai ka saba kana yin sata ta miliyan 100 a shekara, yanzu bari ka rage tunda an ce a daina, ka rinƙa yin ta miliyan 55. A'a, kawai in dai daina abu ne kawai kai stopping, kamar yadda ake ɗauke wuta in hanawa ne. Amma in ibada ne ta yin aiki, to shi kuma aka ce ka yi iya daidai gwargwado abin da za ka iya yi. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku wanda ku imani, ku ji tsoron Allah kuma ku faɗi zance wanda yake na daidai. Duk inda mutum yake to tsoron Allah shine ya rinka faɗan zancen daidai. Ku bauta masa kamar kuna ganin sa, in kun yi magana ku tuna Allah yana kallon ku. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wanda iji tsoron Allah, ya kiyaye Allah, to Allah zai bashi mafita, shine makhraj. Kuma Allah zai masa arziki ta yanda baya taba tsammani. Wannan su ne ayoyin da Imam Nawawi ya kawo mana a cikin wannan babi. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. In kun ji tsoron Allah, Allah zai ba ku rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, kuma zai kankare muku munanan ayyukanku, zai yafe muku zunubanku in kun ji tsoron Allah. Lalle Allah mai falala ne, mai falala mai girma. Sati mai zuwa insha Allah sai mu tashi hadisi na 69 a cikin wannan littafi, kuma shine hadisi na farko a cikin babu at-taqwa. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe muna neman afuwar Allah ta'ala. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.